Duk da matakai da jan kunne da hukumar aikin hajji ta Najeriya ta yi game da hana mata masu juna biyu tafiya ƙasar Saudiyya don gudanar da aikin hajji, amma matan kan nuna kunnen ƙashi wajen bin hanyoyin da suka saɓa wa ƙa'ida wajen isa Saudiyya da nufin sauke farali. Rahotanni sun bayyana cewa kawo yanzu akalla an samu mata sama da biyar 'yan Najeriya da suka haihu a ƙasa mai tsarki, yayin da wasu kuma juna biyun nasu ya lalace, la'akari da irin wahalar aiki da ake fama da shi a Saudiyya. Wannan dalili ne ya sanya ƙasar ta Saudiyya ta koka kan wannan lamari, dalilin da ya sa hukumar kula da alhazan Najeriya ta gargaɗi jihohin Najeriya game da faruwar wannan lamari. Ko da yake zantawa da manema labarai, shugaban tawagar likitocin Najeriya na aikin hajjin bana, Dr. Usman Galadima, ya ba da shawarar hukumar alhazan Najeriya ta yi hukunci mai tsauri kan hukumomin alhazai na jihohi da aka samu da laifin sakaci da ke bawa matan masu juna biyu damar sulalewa zuwa aikin hajjin. To ko menene illar tafiya aikin hajji ga mata masu juna biyu, musamman ga lafiyarsu da na jariran da suke ɗauke da su? Wani ƙwararren likita kan lafiyar mata a jihar Katsina ya ce wannan babban ganganci da lafiya ne da matan ke yi.
Duk wani abin da zai kawo tsanani na wanda zai sanya a samu stress, to yana iya sanya gaskiya abin nan naƙuda ta zo kafin lokacinta. Amma an da normal condition, a ce an samu yanayi mai kyau, mace ta zo daga misali daga gidanta, ta shiga mota, an ji an kai ta bakin jirgi, ba wani daɗe ba aka yi kwanaki, aka a je jekinan jekinan a yi abin nan, aka hau jirgi, daga jirgi kuma tana sauka daga jirgi aka kai ta masaukinta, daga masauki din ma kila mai yiwuwa shi ma cikin abin nan za a je, ba abin da zai hana mace mai ciki ta je ta abin nan da cikinta. Amma dai gaskiya kamar da hukumai suke so lafiya suke so su kare na mata, to a shawara da in son so ne gaskiya, tun da kaga na farko saboda lafiyarsu da kuma hukuma ta nuna cewa ba abin nan in da farkon ciki ne, farko farkon ciki din ba mu ba da shawarar ji a ta da ciki Makka, saboda akwai stress da yawa, akwai abin nan tahiya. Kaga yanzu misali ko dawafi misali ko sa'ayi ɗin nan, kaga ai kaga wajen kilomita 3 ake fa, a je a dawo, a je a dawo, sa'ayi ga mutane ga tutso ne da sauransu. Sannan matsalar misali kamar yanzu daga Arfa a taso, daga Arfa a taho Muzdalifa, to kaga wannan shi wajen kilomita 6 da sauransu, kaga akwai matsala. So in son so ne gaskiya, mace in tana gida shi ki aje ciki abin nan, ki bari sai kin haihu sannan ki je Makka.
A iya cewa matan na ɗaukin zuwa ƙasa mai tsarki ne don sauke farali da kuma dacewa, to amma addinin Musulunci na da togaciya game da hakan, musamman idan aka yi rashin sa'a macen ta haihu a Saudiyan. Sheikh Rilwan Kuɗi ba wasa ba, malamin addinin Musulunci ne a ƙasar Ghana, ya yi mana ƙarin haske.
Kamar yadda shari'ar Musulunci ya tabbatar, babu laifi mace mai ciki ta je aikin haji, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da matansa Asma'u bintu Umais sun yi haji tare, hamma ta sauka daga wurin sa niyan haji, ta sauka a wurin da mikati. Amma maluma sun zance akan haka, idan zuwanta haji zai kawo mata hatari daban-daban wanda zai iya ya jefa ta a cikin hallaka, to ya kamata a lura da wannan, sannan kuma a hana ta zuwa kai tsaye.
Kawo yanzu dai hukumar alhazan ta sanar da cewa yawan mata 'yan Najeriya da aka samu da juna biyu ya kai 75. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.